Barka da zuwa tashar tsakar gida. Lilin Baba ko G-Fresh, Murja ta faɗa soyayya, lamarin Maryam A. Sadiq da Pinku Bibi, ina aka kwana. Wani bidiyo da ya ɗauki hankali a dandalin TikTok shine bidiyon da aka ga mawaƙi Lilin Baba yana ƙoƙarin rungumar Murja Kunya, wanda hakan ya ba wa mutane mamaki, musamman ganin mawaƙin baya daga cikin waɗanda aka saba gani suna sakin layi ko wani abu da bai kamata ba a midiya, wanda a take aka fara maganganu kan lamarin.
Abin da ya faru da mawaƙi Lilin Baba da 'yar TikTok ɗin nan da ake kira Murja Ibrahim Kunya ko kuma Yagamen ya matuƙar tada ƙura a shafukan sada zumunta. A jiya ne mawaƙin ya kai wa Murja Ibrahim Kunya tare da abokinta wanda ake kira da G-Fresh Al'amin tare da Aminu J Town ziyara a garin.
Baki taɓa gulman oga ba.
To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine wani faifan bidiyon Murja da kuma Lilin Baba da ya bayyana a shafukan sada zumunta ya jawo cece kuce a TikTok. Wannan faifan bidiyo dai an ga Lilin Baba da Murja Ibrahim Kunya da su G-Fresh suna cilin a Abuja. To sai dai kuma wani abin da ya ɗaga mutane hankali shine an ga Lilin Baba ya taɓa jikin Murja inda har ya kusan ya rungume ta, wanda hakan shine ya ɗaga wa kowa hankali kan ganin cewa Lilin Baba yana da aure, kuma idan matarsa ta gani ba za ta ji daɗin haka ba. Wanda haka ne ya saka mutane suka fara yama ɗiɗi da wannan bidiyo, inda bidiyon ya karaɗe ko ina ana ta yin cece kuce akan wannan lamari. To masu sauraro, ga kaɗan daga cikin bidiyon sai ku gane wa idonku, kana daga nan sai mu ɗaura daga inda muka tsaya, amma kafin nan ku daure ku danna mini subscribe.
Yau dai kun gani gani ga ubangida na abin alfahari na arewacin Najeriya ni.
Allahu akbar, kama shi, kama shi. Dan mai kamo shi, kamo shi.
Ai shi wannan daga ya ga banza, ai in dai wallahi malam Garba Fadil kai makan faɗa. Kawai kai ta abinci. Billahi ai ni yau gidan uwa ne gani ga Lilin Baba. Shi ba Lilin Baba billahi lazi ga baki ɗaya ganin shi ba farin ciki ne.
Da arewa ne. Ban taɓa ganin mai mutuncin shi ba.
Ni kuma ba a taɓa gani na.
Na rantse da In dai matasa ba.
Na rantse da Allah sai na
Lili, wallahi kai mai mutunci.
Kai fa kawai, kai fa kawai, kai fa.
Ko ba ka nan kowa na.
Really, a matasa da 'yan duniya.
Wallahi babu mai mutuncin shi
gaskiya.
Inda nake Lilin Baba ne ban
Alamu na nuna wannan ya faru ne a yayin ziyarar da Lilin Baban ya kai Murjan garin da ta yi gudun hijira yayin shari'ar ta da gwamnatin Kano, inda suka haɗu da su G-Fresh da ke can da kuma Aminu J Town da sauransu. Ganin wannan bidiyo ya saka aka fara cece kucen ko dai san Murja yake yi. Wasu kuna cewa yana da Ummi Rahab, me zai yi da ita? Wasu ma na maganganu marasa daɗi a kansu gaba ɗaya. Hausawa na cewa in an bata barawo abu ta mafi sawu, domin ko da ba soyayya tsakanin Lilin Baba da Murja, tabbas akwai kyakkyawar alaƙa da ta alamta haka. Duba da duk irin yadda wasu ke nesanta kansu da Murjan don tsira da mutuncinsu, musamman ganin yadda take abubuwa na rashin kamun kai a dandalin TikTok. Shi ko Lilin Baban janta yake a jiki. Za mu iya cewa shi ne kaɗai fitaccen mawaƙin da ya bidiyon waƙa da ita mai suna Kala Aure, jim kaɗan bayan aurensa da Ummi Rahab. A ɓangaren Murjan ita ma, ko da ake wannan cece kucen, ta yi duet ɗin sabuwar waƙarsa mai suna Sai Na Aure Ki da ya saki kwanan nan. Wanda wallafa wannan bidiyo ma 'yan comment section sai tofa albarkacin bakinsa suke.
Baby na ya mama.
A ɗaya gefen kuma, Murja ta bayyana G-Fresh ya buƙaci su yi aure, wanda 'yan kwanakin nan an ga yadda alaƙarsu ta ƙara ƙarfi. Sai dai ta bayyana sharaɗin amincewa auren nasa da suka haɗa da babu raya sunna, kuma sai ya rage wannan shegen kishin nasa da sauransu. Shin kuna ganin wannan auren zai yi kuwa? Domin ko tun kafin a kai ga haka, ta fara fitowa tana bayyana yadda ya so ya haike mata tun farkon zuwansa garin Abuja.
Fresh ya dage akan mu fara soyayya da shi har ta kai mu ga aure, sai na ce to babu damuwa, amma zan nemi shawarar ku yan social media, TikTok, abokan gwagwarmaya. Shin kuna ganin na fara soyayya da G Fresh har ma ta kai ga na aure shi, ko kuma ya kuke gani? Kuna hakan bai ba? Ni dai na farko abin da yasa ban amince mishi ba, G Fresh idan dare yayi, dan kwazazzaɓe kwazazzaɓen da yake a kwalwarsa wallahi ya fi nawa yawa.
Abinda kwakwalwarsa take ɗauka ya fi nawa yawa. In yi wata katobarar, na rantse da Allah ni da kaina buya nake yi. Na farko gashi G-Fresh da ɗan bura uban kishi. Ni aka ba ban ce ina san shi ba, ban ce kaza ba, ban ce zan aure shi ba, ina gaya muku. Amma aka kira ni a waya kenan ba zaman lafiya. Ya dinka waye wannan aini na ni ki ban amsa idan bacca so na kenan sai ki kaza, sai ki kaza, ki wayanki. What? Ni mace ce da maza ke liking, so dole ina da mu'amala da maza. Amma kuma ya kuke gani, shin in yi soyayya da G-Fresh mi aure ko kuma amma ba ya kuke dai gani? Ina jiran amsar. Ba aure ne ba na so ba, maganar gaskiya ni jima'i ne ba na so. Ai maganar Allah ce, ma'ana kwanciyar aure. Ni da a ce idan ne aure na za a ƙyale na salin alin, sai dai in ci in koshi in buka tifa, wallahi aure ko gobe ne, salamu alaikum Najeriya. Amma ni ba zai yi ba ni na aure a wani zuwa ita shinshina ka ka ce wani abinci ko wani kaza a ita ce. Akwai wata ƙawata da na je gidan ta gaya muku tana cikin mijin ya zo ya fara shinshina mata kunne aka kawai, ina dalili? Amma a ƙyale ina ta abinci gashi nan. Shi kuma G-Fresh da kuke ganin shi, na rantse da Allah mayan mata ne. Ba yanda za in auri G-Fresh ya ƙyale ni. Ai maganar gaskiya ce, saboda ni na ga alama escape da kyar nake yin shi. Kuma ni daman ina yawan gaya wa mutum in ce duk maganar da kasancewa idan ta fito zaka ji kunya, kar ka aikata a gabana ko kuma kar ka faɗa min ita. Ni ina yawan faɗi. To billahi lazi G-Fresh ni ba zan iya ba. Ina kullun kai bayi da aiki, buri na in aure ki, in miki kaza, in miki kaza. To ni ba na son jima'i wallahi, ban na haka kawai, in aljanu ne Allah ya fitar. Na amince zan auri G-Fresh, zan kuma fara yin soyayya da G-Fresh, amma da sharadi wannan shegen kishin naka dole sai ka rage shi, tunda ni mutum ce ta mutane. Idan ya je yau abu a wannan na daren na in yi ka haka kawai, ni ba soyayya nake da kai ba, ni ba wani abu ya zo ya tsiye ni aka zai je min faɗa. Sannan dole ka zama very class, ka dinka kama kanka. Dan wannan dan zuƙe-zuƙen nan da ake dole a rage shi, saboda kai namiji ne, you have to very take care of me, saboda kai ne za ka yi maintain ɗina, saboda duk wannan shegen abin shi yake ba mu affecting a cikin rayuwar mu ta duniya. Dole ka rage bin mata gaskiya. Sannan ni ba na son mazinacin namiji. Duk wannan sharuɗa na ne, ai maganar gaskiya ce. Sannan ni idan an yi aure na amince, ba zan ki amincewa ba. Maganar wani taɓa taɓa ko yaushe ba wannan maganar. Sharuɗa na kenan da shegen kishi. Gas ga dandanan yi abin da bai kai ya kawo ba, ai shi kaza, ga yar wura uban mita, ga yi da shegen san mata. To billahi lazidi ya ka aje wani. In ba haka ba gaskiya ni ba zan auri kazamin namiji ba. An gaskiya G-Fresh sai ka daina yin wani abin a cikin mutane. Ai maganar Allah, ana zuwa gurin mutane ana samun wai wannan zalmalulin Garba ya rinka wani haka da haka, kai ko kunya ma dalla can ba kaji. Zalmalulin Garba anya yin aba haba, namiji ne kai, dole ne ka san cewa kai namiji ne, ka rinka jamin class, kana jamin aji, kana riƙe min martaba ta. Saboda ba zai yi wa zo a ana cikin guri, ana cikin taron fage, ana cin uwar sabada, ana cewa zalmalulin Garba ka haure na ringa ga gidan mijin Murja ne, shi Murja take aure. Kaga ai babu mutunci, babu kilasi. To billahi lazi wannan abin da kake yin da ka san ne kuka in daga kana abin nan, ko kuma in aka yi abu he kai dara ka daga kafa ka dani abadan Allah. G-Fresh duk ka tobara ta alƙur'an na fi ka hankali, kai ma ka sani tunda ina maka nasiha. To billahi lazi yanzu magana aka taho ta aure, dole ka nutsu, ka san inda yake ma ciwo, ka kuma ɗau magana ta. Wannan shine. Fresh ya dage akan mu fara soyayya da shi har ta kai mu ga aure, sai na ce to babu damuwa, amma zan
Dota ba na dage zaki ce ba, mun dage zaki ce. Eh, ai shi aure abu ne mai kyau. Abu ne mai kyau, my lovely daughter. You know I love you, honey. Mwah. Hey, mana. I love you. Tell the whole world that I love you. And I'm proud of you, honey. I'm so proud of you. Ina alfahari da ke yawwa daga ya to miji. Eh, me faru? Amma ku 'yan comment section, abin da kuka ce muna buƙata mu ji ra'ayinku. Wannan magana da take gaya muku da gaske take fa? Da gaske take fa? Yawwa. Ita a gefe wannan hayaniyar da kuke gani, in mun zo acting ɗinmu ne muke so ki burutsun mu. So ni wa da wa Allah ya haɗa ni in ba da mata aure na ba? Da wa Allah ya haɗa ni wacce zan yi business ɗina cool, ta yi business ɗinta cool, mu ci gaba da rayuwar mu tare, mu tsufa tare. Me kuka ce 'yan comment section? Daga ni har ita ni 'yan albarka ne kuma 'yan baiwa ne. Taurari biyu sun fi tauraro ɗaya. Taurari biyu sun fi tauraruwa ɗaya. Yawwa.
So sai mun ji ku, ku rubuta a comment section a ƙasan ƙwaurina. Eh, ku rubuta mana, muna sauraron ku. I love you da
Ce zan auri G-Fresh, zan kuma fara yin soyayya da G-Fresh, amma da sharaɗi wannan shegen kishin na.
Daga daughter to husband. In ji turancinku na Najeriya, mu kuma turancinmu na America mu ce from a daughter to a husband. From a daughter to a husband. From a daughter to a husband. It is what it is. So wannan wai dama har yanzu jama'a ana irin wannan abun harkar aure? Wai daga wannan bidiyon da wannan maganan da muka zo muka yi da junanmu, wallahi maza maza mata nawa ne suka kira ta ne? Akwai mazan da suke tura mata. In kun san kuna son ta da me yasa ba ku aure ta ba? Na yi challenging din duk wanda suke cewa kar ta aure ni, hey, ziga wane ne, ni ma ko mata uku sun kirawo ni, namiji ɗaya ya ce min me zan yi da ita. Ita ma mutum wajen shida sun haɗu sun ce mata wai me za ta yi da ni. Wai dama har ana irin wannan abun? Kun san kuna son ta kuka batta har ta zo har ta yi fall in love da ni? To yanzu in gaya muku gaskiya, ta yi fall in love da ni real love. Ta yi fall in love da ni real love, kuma tare za mu tsufa. Insha Allahu mai waru. Saboda haka ku ci gaba da kiranta kuna gaya mata, tana gaya min sunan waye da sunan wacece da wacece da wacece, kuma na ga waye ya kirawo ta ya gaya mata haka, wanda ni ina ganin ma mutuncin shi to na daina. Yauwa, ya ce wai me za a yi da ni, ni jiki da milik, ni wai me za a yi da ni, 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 haba. I love you, daughter. I love you, daughter. I want you to keep it up. Let's show love to one another. You heard me? And we never let go. Insha Allahu, ni ba daga ni ba matsala. Wallahi ba daga ni ba. Ni ban zo duniya dan na yi matsala ba.
Game da batun Maryam A. Sadiq da Pinku Bibi kuwa, shiru kake ji malam ya ci shirwa, babu wani daga Maryam ɗin har Pinkun da suka fito suka karyata wannan zargi. Tun bayan wancan sauti na wata da suka kira da Fadila da ya fita, a zuwan ita ta kitsa lamarin, wanda wasu ke ganin rainin hankali ne kawai da wawantar da tunanin mutane. Idan har ta tabbata kitsa lamarin aka yi, ya kamata a ce Maryam ko Pinkun ɗaya ta ɗauki matakin shari'a ko sun haɗa kai sun nema wa kansu haƙƙinsu, tunda an gano wanda ya shirya lamarin. Amma ko magana ba a yi ba. Sai dai fa waƙar da Maryam ɗin ta yi wa Pinkun ta zama tauraruwa a cikin waƙoƙin da ake hawa a TikTok kwanakin nan, inda 'yan mata kyawawa ke hawa waƙar ta yaban Pinku a dandalin cikin salon shagube suna rubuta waƙa ta yi daɗi amma Pinku bata kyauta ba.
Pinku yabanki nake, kowa ƙaunarki yake, hakan kike haka nan kika zo zauna. Pinku baby kin girma, taro ki akwai fama. Eh, tana da haske kamar fitila, irin ku ne fakala, naira kauce gadala. Pinku yabanki nake, kowa ƙaunarki yake, hakan kike haka nan kika zo zauna. Pinku baby kin girma, taro ki akwai fama, ki ƙyale yan gulma, ki ƙyale yan gulma. Pinku yabanki nake, kowa ƙaunarki yake, hakan kike haka nan kika zo zauna. Pinku yabanki nake, kowa ƙaunarki yake, hakan kike haka nan kika zo zauna. Pinku baby kin girma, taro ki akwai fama, ki ƙyale yan gulma, ki ƙyale yan gulma. Eh, tana da haske kamar fitila, irin ku ne fakala, naira kauce gadala. Pinku yabanki nake, kowa ƙaunarki yake, hakan kike haka nan kika zo zauna. Pinku baby kin girma, taro ki akwai fama, ki ƙyale yan gulma, ki
Sai dai kuma a ƙarshe an ci gaba da yaɗa wani sauti da yake bayyana muryar Maryam ɗin tana bayyana tunda abin ya zama da haka ta haƙura da Pinkin, da fatan Allah ya shirya mana zuri'a. Amin.
Shikenan Pinku, tunda abin da haka ya zo ba komai. Zan bar ki ki sha iska. Zan rabu da ke kamar yadda kika buƙata.
Amma ki sani kin cutar da zuciyata. Kin cutar da zuciyata. Kuma wallahi summa tallahi ba zan yafe ba. Na rantse da girman Ubangiji ba zan yafe ba. Alhakin da kika ɗauka, wallahi tallahi Pinky ba zai taɓa barin ki ki rayuwa da wa'inda za su kula ki nan gaba ko za ki kula su nan gaba ba cikin kwanciyar hankali ba. Ni na faɗa miki, hakkin ɗan adam duk ƙanƙantarsa haƙƙi ne. Jiya kin hana ni cin abinci, kin hana ni bacci. Wuni na yau ban ci abinci ba, ban ɗau azumi ba. Wannan wani irin cutarwa ce? Wata iriyar mugunta ce wannan? Kin shigo rayuwata ne daman don ki cutar da ni? Kin shigo cikinta ne don ki cutar da ni? Na daɗe ina son ki, ban tunkare ki na ce miki ina son ki ba. Saboda gudun haka, result ɗin zai iya zuwa yes ne or no. So don haka ba komai, zan bar ki ki rayuwa da wa'inda kike so. Sannan ni ki ci gaba da tsanata, ki ci gaba da sa ƙiyayyata a ranki. Amma ni ki sani, wallahi summa tallahi ba zan daina son ki ba. Wallahi wallahi ba zan daina son ki ba, amma dai ni na faɗa miki haƙƙina ba zai taɓa barin ki ba wallahi. Na rantse da girman Ubangiji haƙƙina ba zai taɓa bar ki ba Pinky. Wallahi ba zai bar ki ba. Kin cutar da ni, kin cutar da rayuwata, kin cutar da zuciyata. Me yasa? Laifin me na miki? Daman kin shigo ta ne don ki cuce ni? Wace iriyar rayuwa ce wannan? Kin shigo cikin rayuwata don ki cutar da ni ne? No, masoya dubu nawa ne da ni a duniya? Wasu na san su, wasu ban san su ba. Masoya nawa ne da ni? Wasu sun fi ki, wasu kin fi su. Enough is enough. Tunda har kika sa iyayena a ciki, kin ce dan san da nake ma iyayena Pinky na rabu da ki. Zan rabu da ke. Saboda uwa rayuwata ce. Uwata ta fi kowa so na. Don haka ba zan bari a taɓa mutuncinta ba ko a faɗi wata magana a kanta ba. Sai na nuna miki darajar da uwata ke da shi a idona, sannan sai na nuna miki darajar da nake da ita a idon duniya, sannan sai na nuna miki darajar da Ubangiji ya mun, sannan sai na nuna miki sakayyar da cutar da zuciyata da kika yi Pinky.
A nan kuma wata jaruma ce a garin Jos, duk da bata fiye fitowa a fina-finai ba, an fi ganin ta a waƙoƙi, mai suna Maryam Matar Soja. Ta shigo da wani salon neman followers a TikTok, inda take ba saja da zama mahaukaciya, tana shigar mahaukata ta shiga gari dan kawai ta ga yadda mutane za su yi mata. Inda wasu su kyare ta, wasu su bata abinci. Inda abin nata yi kamari ma har haɗuwa take da mahaukatan gaske a cikin shirin nata.
Likita na yana faɗa min kai ne bakin ƙwayar idanuwana. Ya ce da na rashin ka har gwara ma da rasa hannuwana. Sautin da ma nake ya ce bakin ka ne yake faɗa. Ƙarshe da ya faɗa ne ya tabbatar da sai da kai nake.
Ba tsabbi ne ba ya sun so ya wuce akan ki bar tunani. Allah yake da sashi har shi ya sa so nake kamar ni. Ko da ina tunani ko bani shi da kike tunani. In har kika yi cuta jinya nake a kwance ba da motsi.
Karka fasan kai yayi jini, ni na isa ba wani, kafin ma kyawun gani, kana da kyau ga kwarjini, mai haƙuri baka guda guni, ko da a taron sansani, abincin wani.
Wato ko wani yarinya da ta gani sai da ta tsorata, tana tunanin kamar irin yes, mahaukaciyan ce da gaske. Ta fa gigice sosai har sai da ta koma bayan babanta. To kuma wannan tsohon shi ma na kalle shi sama da kasa yana da stroke. Ina matsa kusa da shi zai faɗi shiga aljanna. Amma kun ga wannan mata mai orange color ɗin nan tana da mutunci, tana da kirki, ta kyautata mun dan ba da ita nake ba amma ta damu sosai.
Mahaukaci da mahaukaciya ta ku tsaya ku jin gaya muku, wannan bawan Allah da kuke gani ba mahaukaci ba ne, yau da gobe ne ta maida shi haka. So wannan da kuke ganin shi ba mahaukaci ba ne, da farko dai na bashi biskit ya ki ya ci. So ga mutane mu can fa a nan gurin fa na ci dukan, gaya muku gaskiya na ci duka a nan gurin, amma ba zan saka muku da wannan yau ba.
I think maybe tomorrow, insha Allah. So wannan mutum da kuke gani ba mahaukaci ba ne, wannan yaran Hausawa ne gabaki ɗaya, mutanen mu ne, amma nan gurin na fi duka. So taimako na da daɗi. Wannan da ya ce min azdan ne yayi, so na ce cameraman ya matso yayi bidiyo ɗin wajen. Inna lillahi. Kun ga da kafansa ya koma. So dan Allah dinga taimako mutane waɗanda suke da buƙata, a taimaka musu, a dinga ƙoƙari ana taimaka musu. Ni ma dai a nan gurin na bashi 1250, shine kuɗin da na bashi. Yanzu haka a hannun shi 150 na fara bashi da farko, na ƙara ƙara min 100 naira, na ƙara bashi 1000 naira halau. So Allah Ubangiji ya sa mu dace, kuma Allah Ubangiji ya bashi lafiya. Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Amma dan Allah mutanen mu, kuka ga wanda yake da buƙatar taimakon, kana da hali ko babu yawa, ka taimaka masa. Allah Ubangiji ya taimake mu.
Maryam da mahaukaciya. Duk wanda yake da buƙatar jin labarin wannan mahaukaciyar ya samu hi comment section. Mu haɗu a comment section don bidiyo ɗinta akwai abin al'ajabi. Inna lillahi.
Dama an ce in ka ga wani baban zaba, ita dai wannan salon neman ɗaukakar tata da wuya, domin ko a fim ɗin ba kowa zai so fitowa a mahaukaci ba, balle TikTok. Da fatan Allah sa a samu abin da ake nema.